Allah shigo mana.
Allahu akbar. A'a, haji. Gaskiya guri yayi ba laifi.
Alhamdulillah.
Gaskiya fa ko banda kai ne ba inda zai mu hakan ƙyale shi. Haba, ai baka kyauta min ba. A ce zamanin nan na waya da social network ɗin nan duk ban ji saƙon komai ba, kawai sai dai in da an ce kai aure.
To ai abokina, ka san halin tafiya da ya same ka da ka tafi. Kuma ne ta buga wayarka, yanzu haka ka zurkuɗa ka shiga can wani gurin da babu network. Shi yasa ban same ka ba.
A'a, kai dai kawai dai ban san dai wannan wani irin aure ba ne. Da har ya zo aka manta da aboki a ce ba za a sanar da ni za a yi abin nan ba. Ko a ina nake, aƙalla idan ma ban samu damar zuwa ba, ai na turo da saƙon addu'a, ko ba haka ba?
Wato gaskiya ne.
Ka gani?
Ka san wato idan mutum yana tunanin ya samu mata ta gari kuma alamu suka nuna masa, to zai ta zumuɗi ne ya ga cewar bata saɓuce ba ya kata gidan.
Eh. A'a. Allahu akbar kai. Tun kan ta shigo din har aka tabbatar da cewar an abun nan.
Ayo to ai wai aka ce juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta ko?
Eh, wannan gaskiya ne.
Yanzu bara mu yi wa uwar gidan sallama ko?
Eh. To.
Don taimaka iso. To. Bismillah ne.
Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu.
Wane umarni za ka bani domin in cika?
A'a, ban gane ba. Bawan Allah, ina matar taka take?
Gata?
To ai ni abu ne bani mamaki.
Eh.
Ni ban san cewa a wannan zamanin ana samun mata irin haka ba. Na ga da ta fito ta durƙusa an gaishe ka, kuma na ga dai daga gidan nan ka fito, ko ba haka ba?
Ana? Yi.
Ana tare tintin tintin.
To ai haka ake buƙata.
A'a.
Duk yadda ta fito daga gidan tarbiyya, to za ka samu fiye da haka ma.
Eh. Allahu akbar.
Ko ba gaskiya ba ne ba?
Eh, lalle dai kam na ga alama.
Ni dai alhamdulillah ba abin da zan wa Allah sai godiya a wannan aure.
An dace. Masha Allah. Masha Allah.
Mana ta surutu. Ga daɗi. Shi ne amini na da nake gaya miki. Lokacin da aka yi biki dai ya yi tafiya ne ta buga masa waya, network ban san ina da ya shiga ba. Na kasa samun sa. Da yanzu dai gashi na kawo shi domin ku gaisa. Ko ba gaskiya ba?
Ina wuni?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Wato abin da na lura da shi, daidai da gaisuwar kanta sai da aka nemi min izini sannan aka gaishe ni. Ni ma shi sa ga ido na a haka, ko ba haka ba? To amma dai ba zan kasa cewa komai ba, saboda ni bakina baya mutuwa.
Eh.
In dai na gani sai na faɗa.
Gaskiya ne. Ya kamata.
A gaskiyar magana ni kaina idan ni zan zaɓa maka mata, ita zan zaɓo maka.
Alhamdulillah.
Kuma eh, wannan al'amarin ya cire min tunanina. Da ina da wani jahilci na cewar a irin kewayen inda muke ba a samun mataye masu biyayya da ladabi da kyautatawa da mutuntawa da karama irin wannan.
Eh. A'a.
Sai gashi na zo na gani, gashi ka kawo na an karrama ka, an mutunta ka, ni ma an mutunta na, an karrama ni, an daraja ni. Ko ba haka ba?
Ai dama Hausawa suke cewa rashin jini fa rashin tsagawa.
A'a. Gaskiya ne.
Sai dai in mutum ya yi wani tunani a zuciyarsa ko yana hangen wani abu.
Eh. Eh.
Amma in dai dacewa kake so da mace ta gari, to ka tsaya a inda kake ka laluba, sai dai watakila ka san zuciya tana tunanin wani abu.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Amma in dai wannan layin ka bi, to insha Allahu za ka dace a kusa da kai.
A'a.
To ai ban ga amfanin macen da ba za ta yi biyayya ga mijinta ba.
Allahu akbar kabira. Allah sarki.
Ranki ya daɗe.
Eh, Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kai, haka dai?
Ai dole ne in fatan ranta ya daɗe.
Ko ya gidan sarauta ce ne?
A'a, ni dai na naɗa ta.
Basarake gidanka ce kenan.
Eh, basarake sarauniya ta ce.
Kai mata naɗi. A'a.
Ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah.
Abin da nake buƙata yanzu a shiga a gyara masa guri domin mu shigo daga ciki ko?
Eh.
Zauna ya ɗan ka sha ruwa ka huta sannan ka ɗebi girki. Sannan sai ka
A'a, ba zan shiga ba. Yau bayan yadda kuka yi min a nan. Kuma sannan in sake shiga ciki?
A'a, ba da
A'a, akwai matsala. A'a, zan ganka. Akwai magana.
To shi kenan.
A'a, za a yi magana. Ai za a yi magana.
Ko ɗan ruwa ba za ka tsaya ka sha ba?
Ba sai na sha ba, iya haka ma na ƙoshi. Ai kun cika min ciki na.
To shi kenan sai na fito.
Na ga abin mamaki ai.
Sai na fito to.
To shikenan, salamu alaikum.
Shi kenan sai na fito.
A gaya mata ta yi haƙuri.
Yauwa.
Eh, ku zauna, na san diramikiya ne maka baka shirya ba.
Yanzu ma ba dan ta ganni ba ma da sai ne ma tattaki.
A'a, je ka, je ka, je a wallah. Je ka mai magana.
Kai, kai, kai. Kai, a a a a a a.
Cokali, cokali, cokali a saka daɗi.
Kai mutumin nan. Abba malam. Wai rai ka gare da ma. Kai.
Cokali a saka daɗi.
Lafiya ka.
Cokali a saka daɗi.
Ali Rabi Ali Dadi.
Gaskiya ne.
Duk sunan da ya fara da ka to ƙarshen ma ɗin ne.
Gaskiya ne cokali. Ya labari.
Eh, kai, haba, wai ina kake gani haka dan Allah da Annabi?
Ai ka san bana nan na yi tafiya.
Au to, haba mallam. Ni duba bikin gali aka bo aka sha biki aka bijire malam.
Ai bana nan.
Haba mallam.
Ai kai ma ka san da ina nan dole da ni za a yi harkar bikin nan.
Gali yayi da shi.
Allah.
La ilaha illallah. Allahu akbar iji mai kira sallah.
Ai jiya na je gidansa.
Yawwa
A jiyan da na dawo, ai jiyan na je na ga gidan Gali. Kai na tai Gali murna.
Ya kaga amaryar?
Haba ya dace amarya. A'a.
Ai wannan ita ce Indiya Hausa. Kuma gidan tarbiyya ne, ƴan mutunci ne, ƴan daraja ne, ƴan nasaba kuma.
Allahu akbar.
Eh, wannan gidan
Wato gidansa akwai hali dai da alama.
Wa.
Alhamdulillah. Amma kuma
Ai, in kai ana ƴan dangi, ƴan nasaba.
Eh.
To su ne.
Eh.
Eh, to je ka kana ne. Ki liƙe saboda yanda kake da zance ɗin nan ma da barkwanci dole ma a ce ana son ka. In ma an ba wani sai an karɓo an baka.
Allahu akbar.
To shi ne ai.
Ka ce dai da ragowa a gidan kenan.
Kai akwai.
Ka gansu?
Akwai. Wayyo Allah na. Ai na gaya ma da na tsaya na kalla hancin ɗaya.
Eh.
Haba yanda ka san wukan siminti. Ranka ne. Haba malam. Da ta haka tana dariya.
Eh.
Haba yanda ka san barin wallahi yanda ka san barin kurin ayatai. Haba bare ran haƙoran na.
Wato dai akwai su a gidan ragowa.
A akwai
To wannan abin nake so dama in ji.
Eh.
Shi yasa na ce to ya kamata yau ya zo mu magana da shi saboda yanda na ga ya dace ana risina masa, ana gaishe shi, ana mutunta shi. Naga kamar Gali da mu a majalisa ma ba wani mutuncin sa ake gani ba komai ba.
Wallahi kuwa.
Amma ka gashi na ga yarinya ta zo, yarinya kyakkyawa mai mutunci, ga Gali ya samu nutsuwa ya kafa hularsa a gaba. In ga maka ana ta lallaba shi cewa ma take yi wai wani umarni, wai jira ma take ba ta ma umarni sannan ta bi.
La.
Yau ka gani ko in dai zan samu irin wannan ni ma da zan riƙa bata umarnin tana ɗauka, ai kaga sai Allah.
Kai ke Gali amma bai kaba.
A'a ga ta daga. Assalamu alaikum.
Yawwa.
Haka zo? To ga nan zuwa. Barin taho kawai nan mintuna kaɗan kaga muna nan ne ni da cokali.
Eh.
Eh. Na gan shi yana kan buran ƙasa, ga nan tahowa, barin taho kawai. Barin taho. Cokali.
Eh.
Ni fa nan zan baka. Ango, ango, ango ka sha ƙanshi. A'a.
Hai.
Mamaki fa abin da yake bani.
Eh.
Kawai daga tafiya sai in zo tare da mutum ya tinjim da shi.
Ai ka san an ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Ko ba gaskiya ba ne ba. Kuma idan ka auri mace ta gari, ai alhamdulillah ka samu ɗaya daga cikin abubuwa na ni'ima na rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne, in ka same ta alhamdulillah.
Allahu akbar. To amma ni abin da ban sani ba shine, shin wannan yarinyar dama can kuna tare an sha soyayya bayan tafiya ta abin ya zo, ko kuma a'a dai yaya wannan al'amari yake kasance ne na ga ana mugun sanka ana yi maka wannan ladabi da biyayya, anya ko ba a yi dogon sabo ba za a sami irin wannan abin da aka samu a gidan nan naka da nake gani yanzu?
Ko da daga ɗan haɗuwanmu kawai shi kenan iyayensu su dama idan har suka tantance ka, ma'ana matakin farko a tabbatar da cewar kana da sana'a, sannan kuma a duba usulinka da nagartarka, shi kenan su abin da suke nema kenan, su ba sa tsawwalawa sai su baka aurenta ba wani tashin hankali. Alhamdulillah ga cikin farin ciki mun yi abu.
Ai yanda na ga soyayyar ku ban taɓa tsammanin a gidan Hausawa ana samun irin wannan soyayyar ba.
To ai ka gane wani abu guda ɗaya, ita doguwar soyayya fa da kake gani akwai matsala a cikinta. Domin in aka talata ana ta tayi ana ta tayi sai an kai wani lokaci da saurayin zai sirewa budurwar, budurwar ma ta sirewa saurayin. Kaga in aka zo cikin gida kuma shikenan sai ka ga zaman baya daɗi, babu wani kwarjini a tsakani tunda an daɗe a waje ana ganin juna. Amma yayin da aka ce a ɗan takaitaccen lokaci inda aka fahimci juna aka yarda da nagartar kowa, to ana zuwa gida za ga kowa yana ɗaukin kowa.
Ka san fa na taɓa yin soyayya. Wato idan mutum ya je zancen nan in ya dawo gida rasa farin ciki yake ko bakin ciki yake, sai ka ji ka gaba ɗaya ka gigice in baka samu wani ka gaya masa me aka gaya maka ba a gurin zancen nan baka samun nutsuwa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, to idan kana kan wannan ganiyar soyayyar ba a daɗe ba aka ce matar ta shigo gida, to fa ji za a yi malam ba magana inda ka san ƙasashen Larabawa soyayya ce za a riƙa yin ta, kaga a lokacin da ma aka faro ta to sai kaga an tsufa da soyayyar.
Yi mana.
Na gane hakika yin aure da wuri da an haɗu ɗin nan ya fa'ida.
To yanzu da ta fito me kaji ta ce? Ba cewa ta yi jira take yi ta ji umarnin abin da zan bayar ba?
A'a. Haba. Al'amarin ya bani mamaki, don haka yanzu tambayar da zan maka ta gaba shine abin da yasa ka ji na ce ka zo nan. Shin yarinyar nan da ka aura tana da ƙanwa ko kuwa? Ai gaskiya ne, ni ba sai shiga daga ciki ba.
Kai mutumin nan. Ai tana da ƙanwa.
Yaya sunanta?
Sunanta Zulai.
Zulai.
Ai bari.
To ta wace?
Eh.
A ƙure kuwa kawai a bani.
Gamo da kasawa?
Ya ba za a bani ba. Sannu ku?
Ya sannu.
Ina gajiya.
Lafiya lau ya gida.
Kuna nan ƙalau?
Muna lafiya lau.
To alhamdulillah.
Zilan kenan ai ko? Masha Allah, ai ko kin yi kama da sunan sosai. Ina ga zilan a tare da ke. Kin san shi kansan aka ce in aka faɗi harafi na farkon suna to akwai abin da kake kalla. Kin san me dalilin zilan? To karan hanci ne ai. Na fa gan shi a nan. Kai, alhamdulillah, wato ni din da kika gani wato ainihin suna na irin wani suna ne mai dan daɗi. Eh, saboda Ali Rabiu Ali ne. Eh.
Oh.
To don haka sai ake ce min daɗi.
Sannun ka daɗi.
To madalla, kai alhamdulillah. Na daɗe ban ji an ce sannu ta zauna a muhallin ta ba sai a wannan lokacin. Sannun ki daban take fa. Dan ban taɓa jin an ce da mutum sannu irin wannan ba. Saboda zaki tarar karti ne yan uwan ma ce sannu idan ka shiga wani hali, to amma ke taki haba sai na ji ta maka ba sannan kika ce ba, Allah ne dai zan iya gane ta.
A'a.
Wato na ji daɗi, na yi farin ciki, na yi murna da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ke a daidai irin wannan lokacin domin in kora miki bayanin da nake fatan insha Allah cikin yardar Allah za ki gamsu da abin da na gaya miki, ke ma kuma za ki ji daɗin sa. Saboda ni din da kika gani wato ainihin daga ɓangaren yar uwarki, wato daga nan na taho na samu labarin ki, nace na ji an ce wato ainihin Zulai tana nan, saboda na ga wasu al'amura na karamci da karramawa da mutuntawa, don haka nace ya kamata in tsalle in zaburo kafin wani i miki daren mikiya i zamana ya shige gaba, ni in zo in fara isar da bayani na, domin idan komai kan kama to insha Allah ina sa ran ni ma da ni za a samu a shiga daga ciki insha Allah a daidaitu. Idan fa amma kin amince fa, yaya kika ga labarin, yaya al'amarin zai kasance?
Gaskiya akwai wanda suke zuwa gurina.
Gaskiya ne.
A'a, na ga kayi wani iri.
A to ai dole in dan abin nan.
Eh, akwai wanda suke zuwa gurina amma gaskiya bana ba su dama.
Eh. To
To, yau ma na san za su yi mamaki a gidan saboda fitowa ta da suka gana.
Allah sarki. Eh. Alhamdulillah, yana biyo ta sama ne ai. Eh, gaskiya ne. A kina nufin dai da alama dai na dan tsera sa'a kenan. Tun Allahu akbar kabira. Da fa kin yi murmushin nan ni kaɗai na san me nake ji. Eh, saboda haka ai man afuwa, duk abin da kika ja fito daga baki na fa ni gaskiya fa na faɗa fa. Ba fa magana ƙarya, ni ban taɓa iya yin ƙarya ba. Ba na yin ta. Kuma idan na ga abu ni ba na shiru sai na yi bayani. Wannan dalilin yasa tunda na zo na ga wani al'amari na ce to fa ni fa lalle fa sai na zo na same ki a yi maganan nan ai mun hanya, kuma gashi Allah ya sa aka dubi wannan mutuncin aka fito kuma aka saurare ni, gashi kuma muna sa rai abubuwa za su yi, ko ba haka ba? Eh.
Amma fa ka san in dai za a yi aure fa sai an yi bincike.
Eh, gaskiya ni na ba da dama a bincike ni, amma fa ke ba zan iya tsayawa dogon bincike ban zo in samu ne da tsula mun bulala a har ba a yi gaba da ni a banna a nan gurin. Binciken duk da zan yi akan ki na riga na gama shi akan yar uwarki. Abin da na gani game da yar uwarki shi i kwantar min da hankali, na tabbatar da cewa idan na same ki na samu abin da nake nema ni ma.
Gwanda fa ka yi bincike.
Wannan ba matsala ba ne, kar ki samu damuwa. In bincike ne ni akan kaina to halin aboki na halina. Eh, din halin mu ɗaya komai tare muke yi, haka rayuwar mu take ni da shi. To daga baya ne dai kuma al'amura na rayuwa suka saki ga kowa ya nasa guri, kuma da na daga tafiya sai na zo na tarar har shi ya samu dama ya shigo gidanku, kuma daga dukkan alamu yanda na ga gidanku gidan karamci gidan mutunci, na tabbata idan ni ma na shiga cikin gidan nan ni ma zan lime zan yi kundin bala, za a samu abin da ake nema insha Allah.
To.
A ki haƙuri, ina da matsala. Zaki ji ina ta zubo bayanai, ni haka nake, idan bayani ya cika min ciki na in ban fito da shi ba sai in yi rashin lafiya, ko musamman duk wanda ya ganki dole ya zama rediyo, ko ba haka ba?
Ai yana da kyau hakan ma.
Wannan shine, kar a ga laifina, dan Allah dan Allah dan annabi kake ga laifina. In kina buƙatar saiti na ran da Allah ya tabbatar da al'amarin sai ki saita ne yake so, in ki ga yake cirka miki magana dalla dalla fulla fulla, ko ba haka ba? Sai in yi. Da mata dai alhamdulillah. Ai iya murmushin da kika yi ya tabbatar min da cewa insha Allah zan samu abin da nake nema, ko ba haka ba? An ban dama?
Na baka dama.
Alhamdulillah. Zulai.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
To ba tare da bata lokaci ba, ba zan so muna tsaye don har na fara kishi. Tsayuwar da za mu yi da ke a nan gurin mutane suna wuce suna ganin ki zan ji ba daɗi, ko ba haka ba? Ya kamata a ce an yi abin da za a yi an adana ki kin koma daga ciki, saboda ni ban iya wannan yawace wacen zancen ba dama. Ni haka nake. An samu gamsuwa da abin da nace? To alhamdulillah. Na gode sosai Zulai. Kuma yau to masha Allah, to sai Allah ya daɗe ni.
Ni ma na gode.
Alhamdulillah, to fa na gode.
To ka gaida gida.
To insha Allah. Sauka lafiya. Allahu akbar. To sai an jima. Ashe da farin jini na? Kawai wannan ba kyau aiki. Zan ƙogo da to sai an jima fa.
Hai! Ya aka yi? To ya ka gani?
Haba, cokali.
Oh.
Ai in gaya maka ni ko ne gani.
Yawwa.
Allahu akbar kabira. Wai.
Wayyo Allah na bari kawai.
Tsuli.
Oh.
La ilaha illallah.
Wayo Allah.
Sunan wani wai shi cokali.
Wai shi.
Cokali ya saka daɗi. Habba. Ai na ga kai ko abin ya zo ne. Allahu akbar kabira.
Ai dariya ce ai.
Cokali, eh, to.
Eh, dariya ce ai.
A ka san da yake kakan dan sauka daga network minti 15, to shi sa na ɗauka ko a cikin 15 din ake.
Eh, wa gari wannan Allah ya.
Ba a zo 15 din ba kenan.
A ba wata ku shawara.
Cokali.
Eh.
A gani ɗaya ta Indiyawa wai ek nazar.
Yawwa.
To ta karɓe ni. Eh.
Ye. Wayo Allah.
Ta karɓe ni.
Wato kai tsalle a cikin fefan makwallon gulotun zuciyarta.
Ƙwarai kuwa.
Lokaci ɗaya.
Lokaci guda.
Eh.
Yanzu maganar da ake fa magana ma take wai in je in yi bincike.
Eh.
Eh, ka gane ai ta ƙaunace ni yanzu ta gama komai tana so na yanzu in je in yi bincike a zo a maganar aure.
Eh. To kai kuma sai kai binciken?
A to bai ta ce ai ba.
To wani bincike za ka yi? Ka je garin tore-tore ka tono kanka. Ai ba bincike tunda ta ce tana so kawai kenan kana so.
Allah. Kawai ba?
Kawai.
Na afka kawai.
Ai shi da ai.
A je ai biki.
Kawai a samo giya ɗaura ku kawai ɗaura aure shi kenan. Ba magana wani wannan.
Banda abinka sai ka ce wanda zan aure tinkiya? Ban Allah kana magana ɗauko igiya?
A'a ba ai ba wai wannan ba ai aka haɗe kuɗin gaba ɗaya. A'a to in aka haɗe kuɗin gaba ɗaya ya fi. Eh shi ne ai.
To tunda wannan magana ta kafa akan hanya take.
Eh. A kai ai.
Da kai maganan nan gwara kar in tsaya nuku-nuku in je in tsaya kallon ruwa kwaɓe min kafa.
A dama je ka gaba ɗaya a miliyan.
Gwara in shiga a yi ta ta ƙare. A yi ta ta wanye.
Shiga kawai gaba ɗaya.
Yawwa in koma in gaya mata tunda dai ta aminta ta karɓa.
Kada ka tsaya.
To ni ma dama a karɓa na je dama.
Kawai.
Dama ni na je da buƙata kuma an karɓe ni.
Amincewar da tema shine binciken ka kawai.
Kawai.
Yawwa shine kawai.
Haka za a yi. Ka zo da bayani cokali.
Eh a kai wannan gurin wannan gurin.
Hai. Cokali cokali a saka daɗi.
A ba fa a kai kai.
Ga 200 a ci gyaɗa.
A hawa a kai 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 a kai kai haba haba.
A menene? Da Allah karɓi.
Ba kai wannan abu kuma shi kenan eh. To shi kenan.
Karɓi kawai.
Godiya nake.
A ci gyaɗa. A ci gyaɗa cokali.
Allah ya sa ta zo kenan. Eh na gode. Yawwa.
Cokali a saka daɗi.
Na gode shi kenan.
Ina jin daɗin shawarwarinka ne ai.
Ai kai to ai ba za ka yi wani abu.
Dole a baka na gyaɗa. Eh.
Ai ka fi kamula yi.
Eh.
Wallahi ka fi galin ma. To da kana nan.
Eh.
Da kana nan kana miƙo irin wannan to galin ma ba ya samu ba. Allah sai ka riga samu.
A'a to ai taka daban. To ai ni da na ga tawa ta fi tasan.
A miliyan ma.
Ai na ma daina santin tasan yanzu gaba ɗaya.
Wa.
Saboda tawan ai ta fi kowa. Ban san ma aka kai ikon Allah ne kawai.
A ƙwarai kuwa.
Aka kudindine ta aka linke ta aka aje min kata tana jira na.
Ai takan nan. Wallahi kuwa.
Gashi sai da na dano zo na tarar da abata.
To ya kayanta.
Rabo na minallahi kenan tsuntsu daga sama gashashe.
Kai shi. Eh sai faɗo wani daga yawa eh.
Eh faɗo mun.
Ai da na tsaya na ƙare kallo.
Eh eh.
Wallahi yadda ka san gwanjon Habasha. Haka ka ƙare mata kallo kai yawa ba bai
Ita dai. A ta fa kusa zama matata dan haka amarya ce a daina yaba min mata akan titi.
Eh to haka ne haka ne haka ne.
Eh an fahimta ai.
Allah ya ka.
Yawwa.
Eh dubu jiran mutum ɗaya. Eh dan marayan zaki Allah ne ke saka ba mutan gari ba eh.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi. Eh Allah ya ka. Allah mai da maki ka boshiya bushe kowai.
Cokali godiya nake. To kar ma mu haɗu da shi.
Eh.
Eh to kai soke na yi.
Yawa shi ne a shi ne ka fa ƙarfin sa.
Eh godiya nake cokali, godiya nake to ni zan koma ciki.
Eh shi kenan. Na gode. Godiya nake. Yawa to shi kenan.
Godiya nake sai ka ji ni, sai ka ji biki, sai ka katin ɗaurin aure.
Masha Allah.
Insha Allah.
Wai tun ɗazu sai zumuɗi nake yi ki fito labari ya cika min ciki ina so in baki.
Na me fa?
Haba, mutumin yana nan ya riga ya har ya ɓulla fa ya samu fuska.
A'a, ban gane ba.
Haba, ina yi miki maganar Zulai da Dadi. Ya je ya riga ya karɓa gurinta ta ba shi fuska yanzu dai magana ma ta yi nisa sun daidaita kansu.
Zulai fa kace.
Ƙwarai kuwa.
Zulan ce har ta tsaya suka hira da Dadi?
Haba baiwa Allah, na fa san halin abokina yanda yake da bakin nan rere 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 babu wata mace da zai tunkara bai ci galaba ba.
Ba wata matsala ta tsaya suka hira?
A'a, wai me kike nufi ne?
A'a, Zulai fa tana da matsala.
Haba, wai gashi irin labarin da na baki na tabbata cewar hakan ta faru yanda na gaya miki.
To ai na san tana da matsala ne.
Asha. Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Irin yanayin yanda ya ga zamanmu da ke abin ya bashi sha'awa shine kin ga maganar nan dai da aka yi ya je ya ɓulla dai gashi nan na tabbatar cewar inda ba haka ba ne ba ba zai zo ya bani labari ba.
Matsalar ta fa ba ta baki ba ce.
Ta mece shi? Kinga duk dai ba wannan ba ne ba ko ma dai ta mece ce ni dai na san abokina zai shawo kanta. Kuma gashi ma ina gaya miki cewar ya shawo kanta. Ai al'amari ya riga ya daidaita. Kin san ba wani abu ne yake jan hankali ba irin zamantakewa.
Haka ne.
Na tabbatar dai insha Allah duk wanda ya zo ya ga irin zamana da ke to zai yi sha'awar ya aure. Ko ba haka ba ne ba. To alhamdulillah kin ga haka ne.
Kai dai kake ta koɗa zaman nan namu.
A ba magana to ba haka ba ne ba. A to ki gaya min mana.
Mu je ka sha tun.
To shi ke nan muje.
Hai. Hai. Gaskiya wannan ya take sa'a. A'a, hai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya us.
To irin wannan zama haka sai ka ce wani sai ya ɗauka mai kuɗi ne. Ka zo kai wani zama ka harɗe abin nan.
A to kuma shi kenan kana yin mun bakin cikin da kuɗin da ya zo? Ya ake?
Cokali ya sa ka daɗi. Me labari ne ne?
Ya Allah. A kai, abba malam, wannan ɗan ta sa'a kai.
Waye kuma wannan?
Wallahi ɗan ta sa'a. Dadi ma.
Eh, me ya samu daɗin?
Kawai kai.
Sa'ar me yayi?
Wa ai bara ka ji wani abu. Ina wannan matar da gali ya aura.
Eh,
Ni ne fa na bai shawara na ce akwai wata kanwata. Tana nan zan kare da yarinya. Allah in ka kalli hancin ta yadda ka san wuƙa siminti. Zan kare ne. Na ce je ka ka gwada sa'a ka. Wallahi yadda ka san abin almara. Yin zuwa ran da ya je ran nan aka amince mar. Wallahi ta amince mar. Ni ce wai wo Allah na ina ma ni ne.
gaskiya cokali kana da matsala wallahi. Irin wannan ai ni ake gayawa, sai ka gaya mun. Ka je ka gaya wani daɗi?
A
Ni ina nan ba za ka gaya mun ba?
to fa ja aka yi rabo fa wani mene lai in tsura kafa baka shi sai faɗa hannunsa.
A'a. To ai abin rabo ne ai, maƙocinka ya biya wa matarka maka kuma su tafi tare.
A ina fa waye gama sai dai in yi biya mana gaba ɗaya mu tafi. Haka ake yi. Eh, ai wala ka ji wani abu billahi azim ko ni ya kamata ma in je tukun.
Eh,
In fara miƙa ni ma in fara gwada sa'a ta gurin. Amma tun da aka haka ni ma yanzu tun da gidan mutunci ne ana kowa ya san yana suna da mutunci, baban yana da mutunci, kowa ya san yana da mutunci, kuma yana so ya tsira da mutunci ranar mutunci. To saboda haka ni ma zan je jarraba sa'a ta yawwa kafin ne ma.
Cokali, irin wannan abu idan ya faru a dinga neman mu.
Eh?
Daga yanzu ni ma sai a lalubo min irin wannan ɗin ai. Sai a je a lalubo wa daɗi, an nuna gali an nuna wa daɗi kuma ni sai a ƙyale ni ina dagari in ta karo da masu hanci kamar an taka fura.
A to kai wallahi baraka ka ga yarinyar nan in ta dariya yadda ka san barin gasara akai.
Iye, ka san a inna masu kyau suke? Inna ka gaskiya cokali ni ban ji daɗi ba, a daure ne ma a lalubo min.
Karkara goran nan kai. A'a to akwai dalili.
Eh, me dalili na?
A kai hannunka dunkule kai nisa.
Ah, ban gane gashi hannu na aure kuma wanne irin a dungule yake?
Ba wai wannan ba su suna bayarwa amma kai ba kai kafin a bambare ka kamar kwalta kai ba ya za a haka eh
A kaga cokali in dai a ɓangaren nisa'i ne, wato ainihin woman ta bakin turawa, to zan iya ba da kuɗi ni ma.
yawwa eh eh Allah kai
In ka san ganyen rogo haka nuna zai koma wajen bayarwa.
a to shi kenan ba matsala. A shi kenan to ai aka ake mu ai eh a to ai an gama ai eh eh ƙwarai kuwa
Yawwa zan bayar ni ma. Sai a daure a lalubo min kyakkyawa mai kyau. Eh, yadda shi kansa daɗi ya kashe kala, ni ma in kashe kala. Eh, yanzu ko kurkura na samu na saka ta a gaba ba zan abin nan ba.
wa ai ko kurkura kasa ta wani in ya ruɗe sai ya ce fijo ce.
Eh, cokali. Amma irin wannan wurin dan Allah dinga sanar da mu da wuri.
A to shi kenan ba matsala ake
Yanzu kai in ka ce za ka je wannan wurin ai akwai matsala cokali.
kamar ya
Sabida kalar ka ba irin kalar kyawawa ba ne.
a
Ina laifin ka samu buɗi ma ƙatuwa. Su ne irin kalar ku ai.
Allah kai ko to
A'a, to mutum kana nan fuska sai ka ci an ƙona galin yaushe za ka ce za ka je wurin irin waɗannan.
gaskiya fa ai a ƙwarai gaskiya babba kuwa Allah ne to shi kenan ba matsala eh to amma sai dai fa shawara da saboda gidan nan kaga gida ne na manyan mutane.
Ai akwai matsala ai cokali. To shi kenan ba matsala da an samu dan Allah taimaka mana. Eh, ta.
In ka yi kada ka fiye buɗe mata baki kana wannan saboda za ta ɗauka ofan lullumu za ka bari ta saboda wayannan haƙoran naka.
Shikenan cokali da Allah karfa in ji shiru fa.
Eh shi kenan. A haba ai dole za ka ji magana. Eh za ka ji magana.
Yawwa da an abin nan da Allah ya mun magana in dai zance na kuɗi ne kuma zan bayar.
An gama an gama. To shi kenan.
In Allah da kwanan nan zaka fara maiko.
Eh shi kenan. A kai
Zaka rabu da wannan kalar kamar gasasshen kadangaren Allah da.
Allah ko ba wani abu yayi ya kama yiwa na ba.
Yawwa sai an jima. Yawwa.
Eh ba matsala. To iya. A ba ni ma ba zama zan ba wanda ko keke na kawai ƙara.
Assalamu alaikum. Allahu akbar kabira. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo. To amin afuwa fa. Wato kin sani ga abokai na tafi ɗan raka su kuma kin ga sai aka samu aka ɗan samu jinkiri. Wannan da kika ganta kaza ce ta gurin ta nima gashi. Na tabbata za ki fi jin daɗin ta. Ita ko wannan kankanar kin ga garin karaya ledan mata yage na kin mata na tole ta a hannuna na kamiki. Fata na yanda Allah ya kama mana auren nan a gaggauce ba mu shirya masa ba to Allah isa daga shiga wato mu zama muna cikin farin ciki da walwala kamar yanda ƴan uwa suka yi ta bayani suna ta cewa Wato idan aka fara daga fara soyayya wuf aka shige gidan aure, to a nan aka fi samun dacewa. To don haka ni ma ina kyakkyawan zaton insha Allahu soyayyar mu fa daga yau za ta zabura, za ta ci gaba da dorewa, kuma na tabbata ke ma kina cikin wannan walwala da cikin farin ciki. Na saba da sanda na zo ina miki bayani nikan saki fara kina dariya, amma amarya ban san laifin da ne miki ayo ba har yanzu kin kasa abin nan, kuma kankanin da ke ganin ta akwai ta da amfani. Wato tana da matuƙar fa'ida, shi yasa kiga na fara to miki da ita tinki, ni zan yanka miki da kaina ki fara sha tukunna kafin mu je mu alwala.
Amfanin kankana ka zo ka faɗa min?
A wai dan ita ma dai tana daga cikin sirrukan da za su miki amfani.
Amfanin kankana?
Wai inna lillahi.
Ba wanda zai taimake ka a gidan nan.
Jama'a, jama'a kan agaji. Inna lillahi.
Wato ka yi aure ko?
Ya haka?
Eh?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina kuma za ka je? Kar ka faɗa min guduwa za ka yi ka bar ni.
Zulai, magana ta gaskiya. Ni fa ban san abin nan haka yake ba. Kuma hijira da kika ganta wajibi ce. Idan na tafi ban yi laifi ba. Ta yaya tsakani da Allah, banda dai Allah ya sa ni ma Allah ya kera ni da ƙarfi. Ai da yanzu sai dai a fito da ni. Da Allah ya bani iko har na iya ɗauko kayana da kaina. To ina ganin ki shafa min lafiya. In koma inda na fito sai na fi fahimta. Ni in baki a nan kike zaman ki. Har da gidana ne ni na yadda ke ƙara zaman ki a nan.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Jiya fa aka ɗaura mana aure.
To amma an ɗaura mana aure jiya. Fi sabilillahi ya za a riƙa gabzata? Ki riƙa gabza min kutufo. Fi sabilillahi tsakar dare. Ki mun rubdugu aka kuma sai in zauna in ci gaba da cutuwa.
Ban ma san na maka haka ba.
Ya za ki ce biki sani ba? Magana fa muke da ke rimi rimi fa. Kin fa ji magana nake kina kina murmushi kika canza fuska. Kika yi min haka.
Wannan dalilin ne yasa tun farko na ce maka ka bincika.
A'a, dakata. Magana bincike da ake yi, ai ni da kika ce in bincika, ni na zaci bincike ne irin na abin da ya shafi halaye. Ɗabi'unki, masifaffiya ce ke, ƙazama ce ke, mara mutunci ce mai ɗauke-ɗauke, duk wannan abubuwan ni na ɗauka su ake magana an bincika. Ni ban san cewa kina da waɗannan abubuwan da za su zo su riƙa gabzan mutum ba. Gaskiya ba a gaya min haka ba. Isa billahi.
Amma ni na yi tunanin kowane hali ka ganni a ciki, saboda na lura da yanayinka, ina tunanin za ka iya zama da ni a haka. Kuma sai na ga ba haka ba. Ya kamata ka duba wannan halin. Ba zai yiwu a ce daga ɗaura aure na jiya a ce ka tafi ka bar ni ba. Zai zama na abin faɗa a unguwarmu. Kuma kai ya kamata ka duba. Ko ƙanwarka ce ka ganta a cikin wannan halin, ba za ka ji daɗi a ce daga ɗaura aurenta jiya ta an koro ta ba. Babu wurin wasu malaman da za ka iya zuwa ka karɓo min ko da magani ne?
Lallai.
Na'am.
Jikina ya sanyi. Amma babu wanda yake son wahala. Zan so haka, amma magana ta gaskiya. Ni dai in kin san akwai matsaloli da suke sawa har a kai ga hakan, to ki ɗora ni a layi. Zan riƙa baya-baya yanda ba zan riƙa fuskantar barazanar nan ba. Fi sabilillahi in na ci gaba da samun wannan dukan komai zai iya faruwa da ni.
Ba abin da zai kuma faruwa. Kai haƙuri.
Shikenan. Ba matsala. Karɓi wannan tafi rashin nauyi. Wannan bari tunda fita zan yi, in na dawo sai in shigo da ita.
Amma kuma
Ba komai, ba komai. Tunda dai na yi niyyar fitar yanzu bari in ɗan je in ɗan nemo wani ɗan abin kari ko? Ba matsala, kake da zan dawo. Bacci kawai inda za su in shigo da ita.
Assalamu alaikum. Haba. Haba daɗi. Kai da nake tunanin zan je gida in maka murnan aure da kai, kuma sai in zo in ganka a majalisa a zaune?
Abin ne sai addu'a.
To ban gane abin ne sai addu'a ba. Dama yanayin gari ai sai addu'a, amma kai kuma alhamdulillah. Kai da ka kashe kala?
Na kashe kala ko kala ta kashe ni.
Labari duk ya biya cika gari. Ka samu tsaleliya mai kyau.
Kin kowa a san kowa kin wanda ya rasa? Kuma sai yanzu in same ka a majalisa zaune, gaskiya ni a ban ji daɗin samun ka nan ba. Allah ka tashi ka ƙarasa gida ya fi mana.
In je gidan yi me? Ba ruwanka. Ka ƙyale ni tun da ka ganni a nan kawai ba ni a nan. Nan da ka ganni gali nake jira. Eh, gali nake jira ya zo mu yi ta ta wanye. Shi sa kawai kai dai a barka za cikin gashin ta.
To me yake faruwa ne? Ni ai ka binne ni ne da raina, ka ƙi ka haska mun. So nake ganka cikin farin ciki, ka ɗauki kala, wai in town, duk inda ka gifta ka wuce sha'awar ka ake ka ɗau mai kyau.
Kawai ban ni.
Kuma maimakon a ganka ko ina ka shanye haƙwara kama barar da masara saboda dariya da farin ciki, sai ka zo ka zauna a majalisa ranka ya ɓaci.
Eh. Su ma wanda nake ba sha'awar Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haɗa su da irin ta su ma su samu su ma sha'awar su.
Wai dan Allah daɗi, wai me yake faruwa ne? Ko sati fa ba a yi ba fa.
Ni mana.
Cikakken sati kuma a ce har an fara samun matsala?
To wannan kuma wani abu ne daban, ita rayuwar nan ba abin da ba za ka iya gani ba. Haka Allah ya kaddara rayuwa. Saboda haka kawai dai ni yiwun zance dai ni yanzu ba na ba ne, saboda ni ba zan yarda na sibil da baka ba wata matsala ta zo ta sake faruwa da ni. Dan haka kawai tun da ka ji na ce a bar kaza a cikin gashin ta batta. Ni na kar a fige bata, kowa ya je ya karata.
Kar a fige ta kenan. To na ji, yanzu ina ita amarya take?
Eh. Tana gida mana, tana inda take.
Amma dai ba wata matsala ka samu dai kai da an faraka da amarya ba ai.
Wallahi kaka tana dai gida.
Dan to ko cokali magana da ya gaya mun ba gaskiya gaya mun ba ne.
Oho, shi ya sani. Ni dai yanzu dai a bar maganar nan, ni yanzu da ka taimaka ka bani ƙwaƙwalwa ta ɗan ƙara washewa in samu hutu. Jiya nake yi kafin zuwan gali da ɗan yi maganar da zan yi da shi, ko na ɗan samu sassauci ko in samu zan samu fita, tunda dai shine sila. Eh.
Shi kenan dai. Amma ni zan abin da ni ya bani mamaki gaskiya. Eh, har shekara 3 ake ana farin ciki ana cin amarci.
Eh.
Kai wata sai an ƙaro ma ba a gama cin amarci ba.
To.
Amma ce kai sati ɗaya da yin aure ka zo ka wani samu wuri ka takura. Eh, sai ka ce ka yi ni baka ci ba ko ka yi ka abin nan baka ci ba.
Ba komai. Eh, kai ka ci.
Eh, yanzu ni ne tsalle zan ta yi ina washe haƙwara.
Allah ya baka irin ta kai ma ka je kai tsallan.
Eh, a ni to ban gana da Allah abu abin nan.
Eh, Allah ya baka. Domin addu'a ce ko tsaleliya ba fara doguwa kyakkyawa mai gashi mai kwandala kwandalan idanuwa, Ubangiji Allah ya haɗa ka da ita irin tawa, kai ma ka gani ka ji yanda ake ji.
Eh, haba.
Mene?
Ai kowa da irin kalar tashi, kai da ka ɗauki kalar shiga mota, ka saka gaban mota ka yi yawo a ganka, ga kyau iya kyau kuma ka zo ka zauna kana abin nan.
To. Eh. To.
Gaskiya ni ban ji daɗin ganin kan haka ba.
Kyau na kalanda ba an dai kalanda kam dai.
Eh, ban a kalanda ka tana nan na kafiya shi a ɗaki.
Eh to to eh to.
Ana nan kuma an raba ko ina kalandu sai kewaya suke ana taimaka murna.
To shike.
Alhamdulillah. To ni zan wuce tun da ka tirji.
Eh. Eh, eh na turji.
Allah ya kiyaye.
To amma.
Amma a dinga sa zuciya a inuwa.
To.
Saboda yanzu jini zai iya hawa a marar nan da ake cikin yanayin nan kuma ka abin nan.
Wayyo, namaste.
Eh?
Da ka taimaka ka ƙyale ni.
Ango mijin yarinya, ango mijin kyakkyawa, kai ban ce ka tsaya ba, sannan ango mijin kyakkyawa, tereren dere den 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 den. To zan wuce, Allah ƙaro irin ta guda uku, kaga ta zama huɗu kenan. Dama kyan namiji mace huɗu. Kaga in ka ƙara irin ta kala ta shiga mota guda uku, kaga kana da huɗu in Allah da shi kenan. Sai an jima dan uwa.
Kana da matsala. Kai baka san me yake damuna ba. Kana mun wannan bala'i, wannan surutun duk da kake ni tsoro nake, gani nake o za ta dira a gurin nan, ta zo ta gaggabza mun kutufan da ta saba gaggabza mun. Tsakani da Allah yarinyar nan ba ta son surutu. Ana yin magana ta ake samun matsalar da take faruwa, kuma kai ka zo ka zauna sai waƙe waƙe kake mun. Kai baka san halin da mutum yake ciki ba. Allah ya baka irin ta tunda haka kai ma kake so. Allah ya baka. Duk mai son kyakkyawa Allah ya bashi. Eh, kuma Allah ya sa ya sami irin ta domin ya ƙara darasi.
Amma gaskiya abu bai daɗi ba, ka haɗu da ibtila'i. Ba yanda ban da kai ba, ba ni wata guda in yi dogon bincike. Nan ka riƙa jawo min cewar ai ban da ni ne da an ce ma a ɓoye nema, ko ba haka ce ba? To, da ka bayyana neman na nuna ma gaskiya, amma dai ka bi ka daddage aka yi abin nan cikin wubub, aka yi abin nan aka gama. To ko yanzu ko ai dole ne duk abin da ya faru kuma ka yi haƙuri.
Ai arama, wato magana ta gaskiya, da na san haka ne da na bayyana, wataƙila gurin bayyana da na yi sa'a an sanar da ni ga halin da ake ciki da na zo na lafiya. Haƙurin nan fa da kake ta bayanin ayi shi fa ba fa irin a nan ake yin haƙuri ba fa. Cewa nake an ce da mutum ya haƙuri a gidan aure magana ake ta an ɓata masa rai, kar ya fushi, ko idan an maka ɗan dungushe ko girki bai daɗi ba ko wani abubuwa da makamantan wannan, Ko ka zo ka tarar da ƙazanta, ko ka zo ka tarar da wani abubuwa dai irin na rashin fahimtar juna, to fa ni fa gaba ɗaya ba haka ba ne fa. Ku tufo fa, naushi fa nake sha fa. Naushi na fa take fa.
Naushi.
Aljanu gare ta. Manya manya guma guma. Ta fa na fa su ma ya fi sau 60 daga auren zuwa yanzu.
Su ma?
Ni ba na kawai fa ni fa sai dai kawai a waye gari da zarar abin ya kaure in taimu rubdugu sai dai kawai in farka an ganna a ɗaki ko in ganna an dada ni bakin ƙofar ɗakin girki ko in ganna an canja min guri. Kuma ni abin da yake min ciwo sai ta gama tuburbuɗa ni na sha wahala kuma ta zo ta sani a gaba ta ta min kuka tana cewa fa tana so na.
Aljanu da kake gani yanda muke nacewa sai ƴar fara ɗin nan su ma suna ga fararen. A'a, duk abun ɗaya ne. Ai duk abun ɗaya ne. Su ma fararen nan da sun ganta ƴar abun nan su ma bi suke.
To ya fito a zahiri mana inda gaske ne abin ya fito mu
A'a, ƙasa ƙasa, ƙasa ƙasa. Saboda kuna tare da shi kuke kwana.
To na shan mace ne.
Tamu.
Ya fito mana a mutum ya gani in ban gabje shi ba ni ma.
Abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari duk sanda za ka zauna zama da alola, bacci da alola, tashi da alola, kana tashi ɗaura alola. Karatu za a riƙa yi koyaushe. A waya da kun zauna hira, danna waya a je gefe.
Akwai matsala a nan. Daga sanda muka yi auren nan zuwa yanzu waya dai duk batirin da aka shiga da shi kwana ɗaya sai an sake wani.
Shi yake mutsike shi. Ai sharrin aljani yana da yawa. Bare wannan ma mai ƙarfi. Ai Maliku sai fi ƙarfi gare shi.
Amma dai ya ji kunya shi ma in dai haka ne. Ai wannan shan mace ne, ya fito a zahiri mana ni da shi mu gumurzu ya gani in zai ci galaba a kaina.
Abin da a'a, ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfinka kaji. Abin da zan baka shawara. Kai ka riƙa yin takaran manto.
Da kaina wai?
Eh. Da ta zauna ta ce Aliyu fara karatu.
Eh. To kuma shikenan ba ni hira soyayya ba komai.
To ina magana soyayya?
Shikenan sai ta ƙara.
To.
Na auri kyakkyawa ina murna na aure kuma shikenan ni duk nutsuwar da kowa yake samu ni fa gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da yarinyar nan ne.
A haka za ka kore shi.
Ni ta nuna min soyayya ne.
In ya ji koyaushe kana zabga takara, koyaushe kana zabga takara dole ya bagun. Amma in ka ci gaba da magana soyayya yanda kake gaya mata haushi zai ji sai ya kama kutubo. Ai da ka gaya mata yana kusa da ku. Kana gaya mata I love you zaka ji kutubo.
To shikenan ni ba magana soyayya.
Haba cokali.
Ah, to iya, har zan fara musiba ai akai.
Haba. Ya akai ne?
Ya aura.
Alhamdulillah.
Namaste namaste ya akai.
Eh, cokali a saka a daɗi.
Eh, ai ni ne ai.
Gaskiya ne.
Eh, ni ne ai ya akai.
Ya akai da kai na haka?
A kai da gidan wannan cefanen amarya ne.
Ok.
Eh, ya akai.
Daga majalisa nake.
Eh,
Na je na tadda daɗi sai ka ce ba sabon aure ba?
a majalisar?
Yana majalisa ya haɗa kai da gwiwa ya yi kicin kicin. Na tambaye shi labari mene labari kai daga dukkan alama akwai matsala tattare ga da auren daɗi.
A kan auren?
Akan auren.
A'a, ba matsala. Ni fa yabo ya samu man ya ce lokaci ɗaya ta yadda ta amince mar zuciyarsa ta amsa. Kuma in ga mutum yana murmushi baki ya kunne kuma yanzu da kayan aure kuma ka ce an samu matsala ta ina?
Kai da akwai matsala ko ya to sai dan ya ƙi ga mun gaskiya ne. Ba yadda bai da shi ba dina na tambaye shi ya amarya kai da kai amarya zan zo ganka cikin walwala na je na ga mutum ya haɗa kai da gwiwa ya yi kicin kicin kai har waƙa sai da neman da zan tafi wurin mutumin nan yamin kicin ni fa ba yadda na san daɗi ba ka na gan shi gaskiya cokali auren nan an ɗau kyakkyawa kuma amma ina ji akwai matsala.
A'a, to kuma sai dai in matsala suka samu a harkar auren nan amma dai da mamaki inda take sa ta take ma fara'a murmushi kala kala ba irin wanda wata mai har gyangyaɗi fa yake faɗin tana murmushi ba amma ka gani yanzu ce kuma yake nan ya ce da kayan auren nan har ya zo majalisa gaskiya da mamaki.
Wallahi majalisa na same shi.
Kuma ka tambaye shi ba rashin lafiya ba ce ba wani nasa da ya mutu.
Babu komai ba ko ɗaya amma kawai ni yaƙi wallahi kai akwai matsala a auren nan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Auren daɗi da akwai matsala ya ɓoye min ne dai kawai ya ƙi fito fili ya gaya mu amma kuma baya jin daɗin al'amuran nan kuma ni yadda ka bar labari ni ba haka na je na ga bawan Allah nan ba.
To tsaya, to tsaya ka ji wani abu.
Eh.
Ba ɓoye ɓoye ba wani laifin sa ne. Dan kyan wannan duk yadda take da wannan kyan ba ta taɓa yin laifi ba sai dai shi ya mata. Yawwa.
Amma wannan abin ya bani mamaki.
Yau iyan.
Eh to kadi an shiga matsala cokali.
A to shi kenan.
An shiga matsala.
Bara a ƙyale shi.
Eh akwai matsala wannan al'amarin.
Ni zan je majalisar.
To shikenan ka je za ka ga a yadda yake.
Zan je majalisar zan samar. A
Za ka ga yadda ya shiga wani iri, ya canza yanayi nake ga maka, gashi ya yi wani hafa ya ɗan fada fa.
Ya faɗa.
Ya fada.
Yanzu duk ƙibar da daɗin yake da ita ya faɗa ya tsuke kamar ta zuge.
Ai idan ka je ka ga daɗi ai za ka sha mamaki ai.
Ah!
Sabida haka ni zan ƙarasa abin nan.
To shikenan. Ba matsala.
Ka je za ka gan shi, ka je za kuma ka ce na cokali ya sa ka daɗi.
Zan je majalisar. Shikenan. Na gode. Allah ya ka. Namaste.
Eh, ba matsala, su kora, su kora, su kora.
Eh, kai na. Yawa. Allah ba ni kuɗin zuwa Maka ko ban samu na Gwammaja ba.
Dadi, me haka?
Ina ta rabka sallama, ina ta rabka sallama, sai kuma sai na ji ba ansa ba. To abin da na kaddara a raina dama bacci kike. To kin ga kuma bai kamata a ce mutum ya shigo cikin gida bai yi sallama ba, kuma to idan ka yi sallaman ma dama ce aka kai ta kamar sau uku, kuma sai ka tambaya ka ce a'a da huɗu na shiga. To idan ba a ce da kai ka shigo ba, to bai kamata mutum ya shigo ba. To don haka sai nake ganin ta tunda dai ban yi sallama ba ki ji sallamar ba, kin ga bai kamata kai tsaye a ce na shigo miki ba, saboda watakila za ta iya bacci kike. Kin ga idan kina bacci kuma na shigo da gudu na zo na tashi, kin ga kanki zai iya sassarawa, ko ba haka ba, sai ki samu matsala ta ciwon kai. To shine dalilin ma da yasa kika gabance da ke komai ba, kawai shi sa nake leƙawa in ga baccin kike, baccin naki lakadan ne ya riga ya nisa ko bai nisa ba. Idan yayi to kin ga shikenan sai in ƙyale ki, idan kuma bai yi nisa ba to kin ga shikenan sai in miki sallama a hankalin da zaki iya ji. Kin ji dalili. Amma yanzu zan je in yi alwala ne.
Alwala. Saboda me?
Alwala ai tana da kyau saboda neman tsari, ko ba haka ba?
Da shaiɗanu fa ake neman tsari. Oh, kana nufin kenan ni shaiɗaniya ce?
Ni na isa in ce miki shaɗani ni din banza in ce miki shaɗani ba haka nake nufi ba.
In ba da ni kake ba to da wa kake?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ai yana da kyau ana gaya mana in za ka kwanta bacci kai alwala, ko ba haka ba? In ka tashi kai alwala. Duk abin da mutum zai riƙa alwala, riƙa yawo da ita zai.
Kai, na gane fa me kake nufi fa. Dadi.
Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zulai.
Na'am.
Zulai.
Na'am.
Waye kani nan?
Ni ce na kawo.
Eh? Ke ce? Duk girma na kika iya ta goni kika kani nan guri kika kwantar da ni? Gaskiya akwai matsala, gaskiya akwai matsala. Duk girma na ke kinkimo ni kika kani nan gurin.
Ban ma san sanda na kawo ka ba.
Zulai, matsalar nan ƙara girma take, ina shan wahala fi sabilillahi.
Ka yi haƙuri kar ka guje ni. Ka san ina son ka. Wannan dalilin ne yasa tun farko da na fara ganin ka, na ji ka kwanta min a raina. Kuma na ji a raina kai ne za ka zamo mai haƙuri har ka kawo min ƙarshen wannan matsalar.
Amma yanzu ke za ki iya ƙirga suma nawa ne daga lokacin nan zuwa yanzu? A ce ba ka da dama da za ka yi magana da matarka, magana ta hankali da fahimta, sai an naushe ka, kuma naushi ba irin ƙaramin naushi ba, naushin ƙatti, naushi mai nauyi da sai ya baje mutum, sai na fita daga hayyacina. Gaba ɗaya tsoro nake in zo in gaya miki da wata kalma, ke nake so in gani, ke nake so in ji muryarki, amma ba ni da wannan sukunin. Ina jin tsoron abin nan, wai ƴar abin nan ya samu asali ne ne.
Kai ma ka san ba a son raina nake yin hakan ba, kuma ba a sani na nake yin haka ba. Da a sani na ne ba zan maka haka ba. Ka yi haƙuri.
To ki dai dinga bani gudunmawa dan Allah dan Annabi. In kin san da matsala, ni na yarda duk yanda na kai da san ganin ki, in kika san akwai wani lokaci da abin yake tashi, ki kulle kanki ki rufe, in na dawo in haƙura, in kin farfaɗo kya fito, in ya so ni gwara in yi jiya ki in kula da ke da dai a dinga samun irin wannan mushkilar. Ni ban san lokacin da ike miki daidai ba, ban san lokacin da ba kya son wasa ba, ban san lokacin da ba kya son magana ba. Sai na zage ina magana sai dai in ji na an baje ni. To wannan abin shine babban tashin hankali na. Dan Allah dan Annabi ki riƙa taimaka min dan mu samu asirin mu ya rufu. Ba na so kowa ya riƙa ji. Ba zan so a ce gashi ni yanzu har nadama nake da nake ta bayani akan matsalolin da nake samu da ke. Ba na so a ce bayanin nan yana ƙara fita wasu suna ji. To in kamanni na suka sassaɓa kika yi min wal mukhalafatu na zama wani iri, kin ga ai dole kowa ya gane, ko ba haka ba? Duk yanda na kai da ɓoyewa sai an gane cewa na shiga wani hali.
Kuma a gida an ce wai aljani ne ya aure ni.
Babu wani aure tsakanin mutum da aljan. Wannan kawai cin zali ne. Kuma ina mai tabbatar miki in Allah ya da matuƙar zaki bani haɗin kai, dan Allah dan Annabi ki dage alwala, karatun Alƙur'ani, ki dinga sallolin dare, mu riƙa samun sassauci. In Allah ya yarda ni kuma ne miki alƙawari, in Allah ya yarda zan iya ƙoƙari na ga cewa na fitar da ke daga wannan halin.
Ina so in samu dama da ke in ga soyayyar nan tamu ta ɗore an yi abin da ya kamata. Amma a ce tun rabona da in ji daɗin soyayya da tun kina ƙofar gidanku daga zance shikenan an gama soyayya mun tare gashi sai ta burbuɗu ake yi abu ya ki daɗi.
Allah zai kawo mana ƙarshen wannan matsala.
Insha Allah.
Abin da nake so na baka shawara, idan za ka shiga gida, ka shiga da alwalarka. Ka gane ko? Ɗan ayoyinka ka ɗan dinga tanada in za ka shiga duk wacce ka kamo karanta. Alƙur'ani babu get a cikin dukkan neman wata aya da za ta sa ka samu waraka. Ko ba haka ba ne ba? Ka shiga da alwalarka.
To, zan yi daga ƙoƙari na shiga da alwalar sai dai matsalar basir shine kawai za a iya shiga a samu akasi sanda za a shiga gidan kuma i zamana alwalar ta samu tangarɗa. Amma ina iya ƙoƙari na ga dai an samu an yi alwalar.
Amma baka da alwalar, sami yaro ka aika ya karɓo ma buta a cikin gidan ko ba da sunanka ba. Ka ɗaura alwalarka, ai dai shi duk saurin basir ɗin ya bari ka shiga cikin gidan ko?
Ai matsalar take faruwa ne wata ranfa idan ta gigita ni ba na sanin sanda ma abu yake kwacewa sai dai ka ji alwala an rasa ta. Saboda ita daren ma a tsorace nake yin ta kafin na ɗaura in kwanta baccin an shiga wani hali.
Haka abin da ya kamata kai kenan. Ni ma zan taya ka da addu'a. Amma dai duk da haka ka dinga shiga da alwala. Shiga da alwalarka.
Allah ya bani iko.
Amin amin. Allah ya sa mu dace.
Allah ya da zan tattakara har in samu in zauna lafiya.
Allah ya sa.
Ma akwai matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس يا الله من الجنة والناس. Alhamdulillah na samu makarinki. Ai tun da aka gaya min daga na shigo gidan nan kawai karatun alƙur'ani zan soma kina tahowa in Allah yadda sai na yi maganin matsalar nan. Da na ji kis in zaburo alƙur'ani na ta karantawa insha Allah. Kuma Allah yadda yanzu in Allah yadda sai ya fita daga jikinki insha Allah. Da haka karatun alƙur'ani shine kawai makarin mu kawai ai ta biya shi a gidan nan kawai ba tsayawa ba sassauci kullum na tare da shi in Allah yadda. Allah ya baki lafiya Zulai. Da na san haka tuntun ai da haka muka dinga yi.
To kuma daga zuwa za ki tafi? Sai ka ce wacce ake kora?
Wani kora? Haƙiƙa na yadda soyayya gaskiya ce. Da ba don soyayya ba, tasirinta, da 'yar uwata ba ta samu lafiya ba.
Gaskiya ne. Wato al'amarin da ban mamaki a ciki. Kuma banda taimakon Allah gaskiya da ba a kai ga cimma nasara ba. An sha fama an jajirce. Da muka duƙufa da karatun Alƙur'ani, kin ga gashi cikin ƙanƙanin lokaci an samu waraka. Abin da zai baki mamaki lokacin da abin ya faru na ƙarshe ina cikin ƙira'a da ta je ƙasa ina can ina surutu ban ankara ba sai ganin wata gabjejiyar ƙafa ne ƙatuwa baƙa ƙirin da ita.
To Allah dai ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Kusa da ta mata ta bin ya aka yi ta ina ta fito daga jiki ta tsoro ya aka yi nan ya fice. Daga dai lokacin Allah ya taimake mu ban sake ji ba ban sake gani ba. Ga ta nan samul kalau kalmomi ba irin wanda bana gaya mata yanzu na soyayya ba tare da an samu matsala ba amma fada da na fara cewa Zulai da na faɗa da alamun fara to fa an samu matsala kenan sai ku tufo.
To ni dai zan wuce.
Saboda mai gidana na san yanzu yana can yana jira na.
To madalla, to Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye. Gaida gida.
To ki gaida Umma.
A gaishe da shi.
Za su ji.
To masha Allah. Kai, Allah da iko yake. Kin ga wani abin mamaki. Wai yau mu ne har za mu tsaya ni da ke muna magana. Ki faɗi so in faɗi so. Ki min kallo in miki kallo. A yi murmushi in amsa, amma lafiya lau ba tare da matsala ba.
Ai ka san mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya ne. Haƙiƙa na yadda dukkanin mutumin da ya riƙe Alƙur'ani to an sallame shi kawai. Komai yana cikinsa, waraka ce gaba ɗayansa. Allah mun gode maka.
Kuma dama ka ga akwai tanadin asusu na na kuɗi da nake ajiya.
Eh.
Ni yanzu na bar maka su.
A'a, aikin jiki. Kuma kawai daga warkewa sai ka ce malamin ruƙiya, ruƙiya ka ce miki ne miki ina buƙatar lada, kawai shikenan sai ki ce mu asusu saki bani kuɗin ki, me zan yi da su?
To ni yanzu a gidan nan me zan yi da miliyan 10? Tunda Allah ya ban lafiya ai. Na gode wa Allah.
To yanzu banda abinki haka kurin kuɗinki mahaifinki ya miki tanadi don wani lokaci kuma shikenan sai ki ɗauka ki bani, ni me zan yi da su? Ni lafiya ki tafi min komai. Ni ita ce abar buƙata a gare ni. Kuma ni ɗin nan haka kurin a rasa wanda za a ba sai ni.
To duk mata tana da sama da mijinta ne?
Eh lallai fa kin zo fa da bayani. Allahu akbar kabira. Kuma na ƙara gaskatawa dai mahaƙurcin dai mawadaci ne. Alhamdulillah. Kawai ka zaki toki haka.
Mm.
Dadi. Kin ga? Dadi, da kin fara wannan magana daɗi din sai ki ce min me haka? Sai na miki wannan ai kaza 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 ɗin nan, kin ga alwala nake so, sai ki dinga ce alwala neman tsari.
Mm.
Da ba shedanu ake neman tsari. Shine kana nufin ni kake neman tsari da ni ko kaya? Haka zaki dinga da tsafi ki kokwalo da na idanuwa. Yawa. Mu je zuwa.
To ta ina zan yi a fere?
Tana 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 tana. Tana zaki shiga. Juya haka. Shiga zaki.
Dadi, me haka?
A wai ina ta sarrafa sallama ne na ga biki amsa ba, to na ɗauka bacci ki, kin ga bai kamata kuma in tashi kina bacci ba ko ba haka ba? To shine wai sai na ce to bari in dan abin nan kan ki kada ciwo.
Mm.
Yanzu je alwala ne.
Alwala. Saboda
Eh, wai neman tsari haka ko ba haka ba?
da shaiɗanu fa ake neman tsari. Oh, kana nufin kenan ni shaiɗaniya ce?
Ni na isan can ki shaɗaniya ba haka ba ne.
Kai, na gane fa me kake nufi fa.
Wayo. Tare da waɗannan ma'aikata, abin da nake so in ɗan kirawo mutane ne ɗan mana nasiha akai shine a kowane lokaci muna da wani irin matsala wadda ake cewa san kai. Wato san kai a rayuwa babbar matsala ce. Duk mutumin da ya samu kansa a irin yanayin da na samu kaina a cikin wannan labari, na sha kutufo. Eh, na da ku sosai. Eh, amma kai ne ta haƙuri ko ba haka ba? Yanzu gashi na san yanzu ku duk tunaninku ku je ku yi auren jari kowa, to gashi da na haƙura har ma na samu miliyan 10 ko ba haka ba? Kuma fa da nake ta cewa ni a ina fa so fa ko ina son miliyan 10. To saboda haka wanda duk yar uwarsa ta zamana da matsala, shi ma fatansa Allah ya bata lafiya kuma ya ga wasu sun zo su ma sun aure ta. Ko ba haka ba? Uwa yake da yar uwa take da matsala zai so a ce shi ma wani ya zo ya aure ta, kuma fatansa Allah ya sa ta warke. To kuma kawai saboda kai an baka mata tana da larura shikenan sai ka harba ta, sai ka ce kai ba za ka riƙe ba. To gaskiya kuskure ne. Saboda haka wanda da Allah ya jarrabe shi da samun mata irin haka, to ya kamata a lallaba a bi, babu wata mata a bariyarwa.
Kowa ta nan angil ɗin da za ka fito.
Saboda ita mahaifarta aka yi tana da ƴan uwa tana da iyaye, ko ba haka ba? In ga yanzu wannan bayar Allah a abin nan fi sabilillahi yanzu da aka hakura aka yi mata addu'a ba gashi ba ta warware eh yawa ke a wadana cike ta ce da gaske ashe ƙarya ne.
A'a, ba yadda wace.
Allah ya samu dace a biyo mu a shirin na gaba dan ganin wani fim din da za mu kawo muku insha Allah domin isar da sako ga wasu masu tace mana wato wannan fim da muke yi tare da ku, ga mai ba da sauti, ga mai ɗaukan hoto, ga kuma jamurawa.
Ga mai editing, ga kuma jaruma, ga mai ba da abinci kuma.
Yawa. Assalamu alaikum.
Wa ƙarai a hawa wala.